Dambe ne dai yanzu gashi nan tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye, Dogon Bahagon Zayyanu. Allah ya gare nan nan. Wannan wasan dai an yi ta ba da jimawa ba, inda dai shi dogon a Shagon Kosilaye ya yi ma Dogon Bahagon Zayyanu mummunan kisa.
Kana neman ƙaramar kisa. Wallahi.
Damben neman fansa ne dai.
Kai ba damben kuɗi ba ne. Damben girma ne.
Dogon Bahagon Zayyanu da gaske yake. Yana buƙatar ya rama.
Alasan ta tsoron Kawala ko ai kullum.
Allah ya gare damben nan dai.
Ya ci mota ya zama sarkin yaƙin Sokoto.
Ga damben nan dai.
Jin tsoron dambe.
An yi wata amarya dai mai kyau.
An kai shekaran jiya.
Dogon Bahagon Zayyanu ya kawo. Shagon Kosilaye shi ma ya rama. Dogon Bahagon Zayyanu ya kawo sara.
Kosilaye.
Ya ji wurgo hannu.
Kosilaye.
Shagon Kosilaye dai yana ta ci gaba da kaucewa. Ga damben nan dai. Dogon Bahagon Zayyanu ya taɓa Kosilaye. Wallahi ya kawo Shagon Kosilaye.
Kosilaye ya mutu. Ka bari ya dawo.
Ga damben nan dai ya gashi nan dai ya ci gaba da bin shi yana kai mai a hari.
Ga Faisal nan. Ga fatalwa nan. Suna inna lillahi.
Ga dai damben nan dai.
Faisal da fatalwa.
Kowa na dukan wani. La ilaha illallah. Shagon Kosilaye ya wata mahaukaciyar kujera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma dai ya ƙi haɗuwa. Dama dai Shagon Kosilaye mugu mugun cin duka ke gare shi. Duk wanda ya sasha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shagon Kosilaye ya halaka take halaka Dogon Bahagon Zayyanu. La ilaha illallah. Wallahi bugu ne ya yi zaman cutuwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gurma da suka bala'i yau ne. A ga wani damben nan dai an riga an shiga tsakanin Bahagon Shagon Shago na ɓangaren Jamus, shi ke da hula baka ga kanshi, sai kuma a Bahagon Zayyanu na ɓangaren Gurmaɗa, shi ke da gajeren wando blue, shi ma jeans, amma dai shi yana da wani kyalle a ƙafa. Bahagon Shagon Shago, Bahagon Zayyanu. Zuga ga dai damben nan kamar yadda dai kuke gani.
Shagon Bahagon Zayyana.
Ga damben nan dai kowa na tsantseni, kila kowa ya san wani gine ne bi.
Allah ka zaka talla haba. Na haka kuma ana dambe kuna muna waƙa, haba, kuma na muku magana kuma. Amma
Bahagon Shagon Shago, Bahagon Zayyanu.
To kai kai ne faɗa to. A'a baba, ka bari. An ce a dakata, na yi musu magana, dambe ake yi. Kuma kuɗi na ɗauko zan ba wani, bai kamata ba. Ƙarya ce. To. Ina Dogon Bahagon Zayyana? Dogon Bahagon Zayyana, bismillah.
Wallahi ga dai damben nan.
Na ce a dakata, dambe ake. Me yasa ana dambe ana kiɗi? Shi ka'ida ne. Kuma kai ne ma magana ko su? Kamar wanda kake jira. Ai da na kai ni ce ko su kai kai kiɗi. Yana da kyau, ina ganin girman ka ga gana mana. Muna mutunta juna, na ɗauke ka matsayin uba gare ni. Ka dai mini haka.
Bahagon Shagon Shago.
Daidai kake, kai ya kamata ka yi musu faɗa.
Bahagon Zayyanu.
Eh, tun da dambe ake. Ba daidai ba ne.
Wallahi ga dai damben nan.
A ina an yi to bari a ƙaro wannan dambe. To, Dogon Bahagon Zayyana.
Gashi nan dai har yanzu dai.
Neman damben da an baka. Kowa bahago ne, kowa ya san kowa.
Ga damben nan.
Wannan dambe an taɓa
Bahagon Shagon Shago ya kai mai hannu.
Kwana 3 ana so a yi damben nan.
Allah ya ga dai damben nan dai. Bahagon Shagon Shago.
Idan mutane na so su yi adalci tun kafin abu ga rafali ya busa. Kowa ya jiya.
Bahagon Zayyanu.
Faɗi kwanci.
Gashi nan shi ma dai ya kawo Bahagon Shagon Shago. La ho ho! Bahagon Shagon Shago ya kare da Bahagon Zayyanu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ɗan YouTube.
Ga dambe nan dai tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu.
Shagon Kosila ya Mutanen jihar Sokoto.
Shagon Kosilaye.
Shi Ya dawo.
Ga damben nan dai.
Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. Shagon Kosilaye, Dogon Bahagon Zayyanu. Ga damben nan dai. Ya kai mai sara. Ga damben nan dai Dogon Bahagon Zayyanu na ta jeho mai hannu. Ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi shagon Kosilaye yanzu yanzu ya halaka Dogon Bahagon Zayyanu. Ga dai damben nan dai.
Yawa, Sarki Garkuwar Cindo, Sarki Garkuwar Cindo.
Wallahi dai ga damben nan kamar yadda dai kuke gani.
Damben naira 100,000, damben naira 100,000 tsakanin Garkuwa da shi ne ai kullum. Jama'a, ana dambe.
Garkuwa ya kawo mugun sara. Garkuwa ya kawo mugun hari.
Kai ai kullum.
Ai kullum ya kauce.
Ai kullum.
Gashi nan dai Garkuwa na ta tap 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 ɗin shi.
Da Allah kai, kai, ga wani.
Ai kullum ya kai mai dafa. Ai kullum ya sake da la haula wala quwwata illa billah. Ga dai damben nan dai.
Sarki na hita shi dawo. Sarki na hita.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben. Ai kullum ya kare da Garkuwar Cindo wallahi. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah. Ba na hannunka da kai, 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 zo. Kai. Ai kullum ya halaka Garkuwar Cindo wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi gaddama ta ƙare. Inna lillahi. Ko ina a cikin gidan dambe malam ya rikice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam an yi dambe. La haula fi sha'atillahi. An taka dai dambe na gaba. Dawo damben dai turmi na biyu. Shagon Bahagon Alka Oji ne dai Abba da kuma Garkuwar Dutse, wato ai kullum na ɓangaren Jamus.
In bai sauri ba shi Duk ƙaryar banza ta dambe.
Ga dai damben nan dai, ai kullum dai ne da shagon Bahagon Alka Oji.
To.
Wallahi ga damben nan dai.
To. Abba. Abba ai kullum. Abba ai kullum. Abba ai kullum. Abba ai kullum. Abba ai
Ga dai damben nan dai, kowa na kai ma wani dafa.
Abba. Kai.
La haula fi sha'atillahi. Ya la wallahi ai kullum ya zara rayuwa shagon Bahagon Alka Oje. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ko ina da hili ya ɗauka wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ga dandanan da ya riga an ka taka wallahi. Kaddara Autan Ɗan Banza shi ke da na ɓangaren Jamus, shi ke da gajeren wando. Sai kuma shagon Musa Sani Maye na ɓangaren a Gurmada. Shagon Sani Maye mai dogon wando shine daga ɓangaren Gurmada. Sai kuma shi Kaddara Autan Ɗan Bunza shine daga ɓangaren Jamus. Kaddara Autan Ɗan Bunza ne dai da shagon Sani Maye. Ana dai ta ɗauki ba daɗi. Kaddara Autan Ɗan Bunza dai ne. Shagon Sani Maye. La haula fi sha'atillahi. Wallahi ga dai damben nan dai. Kaddara Autan Ɗan Bunza ne dai da shagon Sani Maye. La ilaha illallah. Kayya la la la, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ya sallama shagon Sani Maye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai da ya buge shi da farko ya somar da shi. Sai ya bashi ya dawo ya sake kuma jewa mai hannu ya sake dunkulewa. Baba Audu ne da ya riga ya haɗa dambe da Kosilaye da kuma wato Garkuwar Goje a yi kullum yaro mai lokaci.
Bahagon Manta ne dai yanzu da shi da a Yalo Dan Suru. Bahagon Manta na ɓangaren Jamus shi ke da jeans dogo, sai kuma a Yalo Dan Suru na ɓangaren Gurma da shi ke da baƙin wando gajere. La ga dai nan da nan dai. Ga dan nan dai.
Nemi gidan kuɗi Alhaji Yalo da kai da Alhaji Manta, wato wasa ta riga da ta haɗu, targaɗe kai yaro nan dambe. Muna fatan Allah ya kiyaye, a zo a yi wasa kuma a faɗi, ko da faɗuwa irin ta Faɗuwa ko da ta irin ta yan bori ce a faɗi.
Wallahi ga dan nan dai. Bahagon Manta ne da Yalo Dan Suru. Kayya, ga damben nan dai kamar yadda kuke gani, la haula fi sha'atin lahi. Ga damben nan dai. Kowa ya bi wani.
Bahagon Manta, Yalo ana ce.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ana mugun dambe mala, ana mugun dambe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Bahagon Manta ya halaka Yalo Dan Suru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai an taka dambe na gaba a halin yanzu tsakanin Bahagon Umaru na ɓangaren Gurmada, shi ke da baƙin wando bai da hula ga kashi, sai kuma Fesal Shagon Dogon Autan Skido na ɓangaren Kudu, shi ke da hula ga kashi. Bahagon Umaru ya kawo kura. Ga damben nan dai kamar yadda kuke gani. Bahagon Umaru, Fesal Shagon Dogon Auta. Ga damben nan dai, ga dai damben nan wallahi. Fesal, Bahagon Umaru, ga damben nan dai, ana ta ɗauki ba daɗi wallahi. Wallahi Fesal ya ji hannu, Fesal ya ji hannu. Na rantse da girman Allah ya nemi, na nemi abuwa. Jama'a, kuna daida tare da Shamsu Shagon Niga ne. Kai tsaye nake kawo muku wannan dambe na gidan damben Sokoto. Yaro dan tashi, wato Bahagon Umaru, wallahi ya bugi Fesal. Wallahi ga wasu nan da biyu na an riga an haɗa. Autan Musa ne dai da Shagon Mai Ƙarfin Ali Zuma. Da Musa na ɓangaren Jamus shi ke fari. Ga damben nan dai yana da daga kashi, sai kuma Shagon Mai Ƙarfin Ali Zuma na ɓangaren Gurmada ke da wani wando mai fari da ash da baki rakin baki. Ga wani dambe can dai, Bahagon Shagon Lalbo da kana abin inda. Ga damben nan dai. An dawo turmi na biyu. La ilaha illallah. Wallahi Fesal Shagon Dogon Auta ya kashe Bahagon Umaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Fesal Shagon Dogon Auta ya halaka Bahagon Umaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An taka dambe na gaba. Kana abin inda da kuma Dogon Bahagon Alkaoje. Damben nan dai. Abin inda, Dogon Bahagon Zayanu dai, ga damben nan. Na dai san an yi wannan damben nan gidan inda shi dai Dogon Bahagon Zayanu ya bugi abin inda, gashi nan ya ƙara mai kuma kisa na biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashin na ila wallahi bai wuya ba.